To jama'a, okay.
Ba ni jama'a, yanzu shayi ne ma.
To jama'a dai suna kallon ka. Jama'a.
Ka san me yasa nake shan shayi yanzu?
A ban sani ba.
Saboda na lura kaman series din shayi ne.
Ok, gaskiya ne, ita ban sani ba sai dai Kai ba gwamna ne a nan kenan.
So ka san ni ma gwamna ne. So kuma gwamna kuma gaba ɗaya shi kaɗai ke shan shayi a wannan series
To amma ai ba a gwamna biyu a gari ɗaya. Wani gari kake gwamna kenan kai?
Ina gwamna akan Muradi TV. So masu kallon mu, ba ku subscribe ba, ku danna alamar subscribe kafin mu fara wannan shirin, sai ku sa
Thumbs up.
Sai su sa, sai su kara danna Kilin.
Alama ƙararrawa ba?
So da me?
In mun saka sabon shiri ku dinga sanin mun saka kenan.
Kar ku je ko'ina.
Muradi TV.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na sharhin fina-finai wanda muke a Muradi TV.
TV.
A kowane sati muna kawo muku wannan shiri, wannan ma wannan sabon shiri ne yau muka ƙara kawo tawo muku da shi, sharhin fim ɗin Kwana 90, kashi na biyu, babi na uku.
Wani kuma wai ya ci gyara, wai ba babi ake ce mai ba. Wai
Babi ake ce mai.
Ko shafi ne?
Shafi na uku kenan.
Eh, shafi na uku. Na ce Sai na ce to bari dai mu ji daga gare ku, shafi ne ko babi?
To shafi na uku. To.
Kowanne dai sai ku yi mana comment, ku gaya mana kowanne.
A ƙasa.
Yanzu muna kan Kwana 90 akan Arewa 24 ko?
Ƙwarai da gaske.
In ba ka kalla ba, ka danna link na karkashi ko ka je page ɗin Arewa 24 da yake kan YouTube ka kalla wannan fim ɗin, sai mu tattauna.
Kalla. Ka zo Mu tattauna tare da kai. To, Mr. Dimage, me muke ciki?
To, abubuwa da dama na gani, amma labarin nan ya fara mulmulewa, abinda na observing kenan, saboda labari ya fara ɗaukan zafi, ya fara ɗaukan seti, amma kuma ka san tun da fim ne, akwai ɗan kuskure da dama da ake yi wa ana gani, amma kuma to me abu ne da ya kamata ya zama da an kula, especially ma daga kan gurin editing ma.
Gaskiya ne.
Da ya jaru, ka gane?
An ɗan
An samu discontinuity da yawa. Akwai gurin da baban Rayya ta zauna a kan kujera, aka kawo ta ce uwar gidan Rayya kenan ko?
Eh, uwar gidan Rayya, Tsohon gwamna, eh.
Wato matan tsohon gwamna. Da ta ce a ba kawo mata wannan meat pie din da yogurt ɗin nan.
Za ta ɗan ci ba?
Eh, so da ta tashi sai ta ɗauki wayanta a close up, kuma da ta tashi tsaye kuma aka buɗe shot ɗin, sai kuma babu waya a hannunta.
sai muka Sai ta ƙara Ƙara ɗaukan waya.
Sai ta ƙara ɗauka. Kaga yanzu wannan a gurin editing ma ɗan dabaru za yi wa abin.
Eh wallahi.
Za a wuce gurin.
Kuma still an ƙara maimaita abu kuma ba? Yadda ta ƙara maimaitawa a restaurant.
Ko a gidansu ne kawai, ko gadon
Ko ina ga tradition ɗin gidansu. Ina ga tradition ɗin gidansu ne, saboda yar mata maimaita Salma.
Eh, a restaurant.
A restaurant da Sahabi ta zo ita ma a medium close shot ne ko medium shot ne, ta zo ta ɗauki wayar.
Za ta tashi a kan kujeran sai ta ɗauka.
Sai da ta ƙara tashi kuma sai a ƙara nuno ta ɗauka. Ce to ya haka ne wannan fa yana ta gado ne.
Eh, to ina ji, Gadon gidansu.
Abin gado ne.
To masu kallon mu, duk abubuwan da muka gani kenan a rayuwar a yaruka ko kai yaren fim, ka san ne biyar biyar yaren fim ana cewa abin discontinuity.
A yaren film language.
Yau ana cewa discontinuity.
Gaskiya ne.
Cikin abubuwan kuma da suka burge ni a cikin wannan fim ɗin shine props.
Gaskiya dai an samu props.
Location and props.
Sun yi ƙoƙari sosai.
Saboda da aka nuna gidan wutan nan, wato bari faɗa a gargajiyance, NEPA.
Eh, NEPA.
Da aka nuna NEPA ɗin fim ɗin.
garin Alfawa. Eh.
Yauwa. To logon kamfanin.
Haba, ai da building ɗin ma, haba.
Da building ɗin, ka gane? So sai da na zira abin idon kara dubawa, a'a, a editing aka ɗora shi ko can sun je sun kashe kuɗi sun haɗa abin nan.
Ba magana. Sun je sun yi ɗora Kuma dai menene dai?
To ko me ko a editing ne ma, gaskiya sun burge ni a gurin.
Ya yi kyau gaskiya, gaskiya.
Gaskiya government house to shi ma haka.
And it's very impressive. It's very believable.
Government house shi ma haka.
Gaskiya ne. Government house ɗin ai gaskiya.
Shi ma.
Dole ka yadda cewa wannan fa government house ne.
Government house gaskiya su yi ƙoƙari a props.
Gaskiya.
Kuma da zu ka gani na sha shayi. To ni na fi damuwa kan wannan shayin nan da yake yawan zuwa.
Yake sha ba.
Time to time, time to time.
Ko buzu ne To.
time to time. Eh to, ka san ko buzu ne, shi kaɗai ne buzu a garin.
To ana dai nuno shi yana shan shayi. Ka gani kowane episode da aka yi
Shi kaɗai shayi shayi. To ni Tunani na ina ji akwai nan gaba akwai abin da za a yi da shayin nan. Tunani na kenan. Ba maki shayin nan, kasan tun da an saba sa shugabannin guba, ana neman anya da sa musu guba. To ko tun yanzu ake nuna mana mu masu kallo wani abu fa zai faru fa
a san cewa da shayin nan. Gaskiya ni ma dai kan abin sound looks fishy.
Amma da ni ne su, ba zan mai da shi emphasis ba.
Ba za ka Eh, na gane, na gane.
Sai zama jifa jifa ko a'a, kama kawo mutane uku huɗu a cikin wannan shirin suna yawan shan shayi, kaga yanzu ba ya kai point.
kan mutane su za a ci Al'adan mutanen garin ce shan shayi, na gane.
Shan shayi, Amma time to time.
Gaskiya ne, mutane za su dan kawo dan wani abu gaskiya ko da yaushe gwamna ana dan kawo mai.
Za mu ringa gani ana shan shayi ai akwai
Ko da yaushe gwamna ana kawo mai shayi.
akwai Then maganan Salma da
Sahabi.
Ya kake gani labarin su?
Na ganin abun ya fara dan ƙara ɗaukan wani Ton ne, eh mana, saboda to kaga a wancan babin da ya gabata ko shafi ne da ya gabata, mun ga maman Salma ta mare ta, irin ta nuna mata, kuma a wannan ma da muka zo ta nuna mata ko ta rabu da shi ko ta ɗauki mummunan mataki.
Salo.
Salma kuma ta yi kunnen uwar shegu, ta ƙi ta ji, sannan ta fita a ranar fa da abin ya faru.
Na san wani kalma ake wai kunnen kashi ko?
Kunnen ƙashi.
Me yasa ka ce
Kunnen ƙarfe, kunnen uwar shegu, ai kunnen uwar shegu ya fi kunnen ƙashi saboda ita
So kuma akwai labarin ita Rayya da matan gwamna. Kusancin su gaskiya abun
Ni ta burge ni a wannan shafin.
Abun kula ne.
Ta burge ni sosai saboda kaga da aka dawo, da aka zo, an zo da ƙauye, mamar ta ce ko gwaggwanta ce ta zo daga ƙauye, ta ce ai kafarta kafarta.
Ai ni ko ni ne ma wallahi ba ta koma ba, ya ta koma.
Na ce to yanzu ya za a yi?
Mace ta saba da rayuwar cin daɗi da sauransu, kawai ga ce wai Kuma ba ma koma kauyen ba, wai ta aure ɗan kauye.
Mutum ya tashi a gidan gwamnati. Zaman dindindin a ƙauye ba zai yi.
Gaskiya kuna kallon wannan, ku ya haƙuri gaskiya.
Gaskiya dai ni ma ban goyi baya ba.
Titin jirgi daban,
Amma ta burge ni da ta ce ita ma ta dan goya mata baya, ta ce ita ma gaskiya kaza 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 kaza, za ta zauna ko ta nemi miji ko ta koma makaranta. Kaga ai ta yi mata adalci.
Dan akwai labarin wasu Romeo and Juliet da muka bi su tun a season 1, wato shafi na ɗaya kenan.
Masu wa kenan?
Malamin makaranta da wannan yarinyar nan, maganan ciki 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 ciki.
Ciki, Ciki ciki.
Amma sun burge ni masu ba sa ce mata ciki, suna ce pregnancy, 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 pregnancy. Ka san irin yan bokon nan?
Eh, yan mana yan boko ne.
Eh, irin su da ka san
To, cikin nan fa mu tun ina ga tun da aka fara
Kafin ma shiga zaɓe.
Tun a farkon ma kashi na ɗaya aka fara fa magana cikin nan.
To kenan kashi na ɗaya wata 2 ne kawai gaba ɗaya labarin kashi na ɗaya ko?
Ina, eh a.
Eh, according to in dai zamu bi yanda sunan fim ɗin ya ɗauka.
Kwana 90 kafin zaɓe kenan.
Eh, kwana 90 kafin wato wata 3 kenan kafin Kuma yanzu da muka dawo an yi wata 3 yanzu kenan, cikin nan ya kamata tana wata 6.
Kafin zaɓe aka fara. Kafin zaɓe. Lokacin ana campaign, ana Wata 6 ko wata 5.
Kuma ba mu fara ba gani alaman cikin nan ba.
Babu alamar ciki, babu kuma duk da ma dai to duk da ma dai na ga alamun sun nuna cewa
Na gan kaman jabin ciki ne, amma ma jabin ciki ne ma ya kamata ita din ma, shi ɗin ma.
Ya kamata ya using as wannan ne.
Lecturer ne fa.
Ya kamata kana lecturer a makaranta a ce Duk karatunka, duk iliminka, duk exposure ɗin nan da wayewa, a ce ka kasa gane me yake faruwa.
Lecturer ne fa. Duk da ma ka ga da BBC suka nuna kwanaki akan lecturers, ai shi ma ya kamata ya gane.
Gaskiya dai, gaskiya dai, ya za a ce ciki wajen wata 5 ko 6 a ce ka Ka kasa ganewa.
Wata 6 dai, wata 6 plus. Wata saboda yanzu a garin Arafa ko?
Eh mana, yanzu an kai wata 1 ai.
A ciki fa baka ji a babi na ɗaya ba, shafi na ɗaya, suna ce wai kwana 90 da shiga gwamnati.
Kwana Eh.
To in ka lissafa wannan kwana 90 da wancan na baya, wata 6 Wasu yara ma na fesuwa wata 6.
Ga wayancan wata 6. Gaskiya ne, akwai wata har wata 5 da wani abu ana haifan yaro.
Ana haifa, you understand? So kuma a ce wai babu alama, duk da ma mun santa tana da koshashiya ce.
Tana da jiki ko cikin ne ya ɓuya ko kwantacce.
Ya ɓuya na.
Ina ga ɓuya ya a baya.
To gaskiya su ma labarin su abin kallo ne shi ma wannan a wannan shirin.
Gaskiya ne. Kuma na ga akwai wannan kamar ma ai an fi wannan akan sa akan masu sahabin ma. Dan sahabin ma ina ga sau biyu na dan ganshi. Sun fi ɗan ƙarfi.
Su labarin su ko so ɗaya suka fito sai ka san sun zo.
Gaskiya ne.
Saboda kullum magana ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Yaushe za a yi auren nan, yaushe za a yi auren nan? Kuma me yasa ma take son shi ne?
Kawai ina son shi. To.
They have a relationship, suna dan.
Tun da shi farin gaye ne.
Eh, fari ne kuma na ga tsayi.
Ga pink lips.
Gashi yayi body building.
Ya Tupac.
Jikin nan ya
To za ko okay, me za mu ya ce ma? Okay, barakanmu da dawowa. Abin da ya faru a garin shi ya faru da mutum da yanzu can arka wuta, kullum wuta ke
Alfawa ne mu ma ya faru da Wallahi, wuta, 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 wuta. Mu ma muna cikin shiri kawai sai muka ga
Su masu garin ba su yi zuciya ba ma su siya janareto ba ne?
To ai ka san talakawa, kana ji ana cewa talakawa, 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 yi mana.
Sun kara talaucewa,
To kuma ka san abin ya sabon gwamnati, ka san dama fa in aka samu sabon gwamnati fa ana dan samun dan dan recession ɗin nan.
rashin kuɗi Ok, gaskiya. To ni abu guda ɗaya ne nake son sani, saboda ni ma ba masanin wayannan abubuwan ba ne sosai a yanda ake gudanar da harkoki da ya shafi gwamnati a ƙasa, tunda ba karatun na ba, balle ma kuma in sa musu ido. To ban sani ba, wai gwamna iya da ƙarfin karɓar lasisin masu raba wuta, ko yana da ƙarfin inda zai shiga musu aiki ya cewa da zai kawo ma masana kwararru su zo su duba harkan wuta? Ban sani ba, saboda ni ma abin nake gani ai case ɗin wuta na wannan garin na federal ne.
Ba na state ba ne.
Ya kamata ya zama maganan federal, amma kuma ban gan, na gan kamar an takura state da wannan, ko kawai su saboda fim ne kawai suna so su kawo mana matsalolin da yake faruwa a federal, amma a zuwan cikin fim ne.
Eh,
Amma kuma muna expecting film ai ana cewa kawo reality ne.
Reality ba.
Reacting reality ake expecting a film. So ban sani ba, amma ko a cikin masu kallon mu wanda suke da masaniya kan ko gwamna iya da ƙarfin ya canja mai minista ne? Ba minista ba ne.
Manager ne.
Manajan, akwai manaja.
Aletco, Alfedco ne ko ne Alfedco?
Whatever.
Na gani Alfawa Electricity da ai shi da sunan kamfanin kenan.
Eh, sunan kamfanin.
Eh to
To ban san na dan kasuwa ne ko na jihar ne.
Na jiha ne a yadda na gani, a yadda na ga alamu kamar na jiha ne, amma dan na ji yana magana wutar da ake basu, sun san nawa ake basu, megawatts nawa ake basu. To wataƙila wutar da ake bayarwa ce, distribution din wataƙila yake magana.
Okay, distribution.
Eh, dan kaga da ya je shi manager din yake magana da managers din shi babban nasu boss din. Na je yana ce musu suna cewa ko za a rage wutar Blue Line da wutar da ake ba kamfanin nuka kaza kaza kaza, ake cewa ko na dan wani lokaci ne. Kaga irin abin da ake yi a gwamnati kenan, a ce eh a dan yi Eh, a dan dana muku irin kusan eh sabon gwamnati ta zo kaza kaza, ku ɗauka ai za abin zai dore, kawai sai ku ga abin kuma ya zo ya zama worse.
ba ku ɗani. Oops. To abubuwan da muke gani kuma godfatherism.
Ah, it's going to play a very vital role a wannan.
Ya kaga acting.
Ai mutumin nan boss ne mai kyau.
Ko abu guda ɗaya ne bai yi mun ba, amma kuma sun zo sun yi balancing ɗinsa. Da na fara kallo da na gan wayannan matasan nan guda uku a gurin, sai na ce, "Ah, ana magana manya, me ya kawo su kuma?"
Me ya kawo su?"
Amma sai da yin wannan magana ya ce, "Malamai, ku dan ku ba mu guri."
Tashi. Ku ba Eh, za a yi magana manya wataƙila ko irin dai yan koran yan siyasa ne sun zo.
To ba ma ke irin Ko ba maki ma irin kawai yadda dai ya ce dai, amma whatever it is.
Ko dangi.
Kuma mutum ɗaya na yi missing a wannan tafiyan, Shehu Asan Kano. Na yi missing
An yi asarar babban character.
Bi da ban san dalili ba za da an bar shi a makacensa ba.
Bai wallahi. Zai ci gaba da aiki.
You understand? Zai ci gaba da aiki.
Gaskiya ne.
Saboda a tunani na an bar shi da makacensa zai nemi fansa.
Gaskiya ne.
Amma ka san ma ko ba kashe shi ba ma, gwamnati a lokacin za su kashe shi.
Saboda akwai Gaskiya ne.
Akwai maganganu da yawa a karkashi da shi. Kuma in ya takura, tunda yanzu makaho ne, in ya takura zai faffaɗa wasu abubuwa.
Gaskiya ne, tunda shi ma ya rasa ido ba. Gaskiya ne.
Kuma ban sani ba ko ba na kai makafi prison.
Wataƙila akwai prison ɗin.
Eh to ba maki a cikin masu kallon mu wanda ya san kowa na kai makafi ko kurma prison.
Wataƙila. Ba za a rasa ba. Ko rehab.
Saboda to ai shi babban mai laifi ne.
Eh to gaskiya ne.
Ka gane, kuma shi kuma dan siyasa ne, kuma akwai political prisoners.
Gaskiya ne.
Ka gane, so ba shi da ni ba na ganin zai iya escaping wai ba kai shi prison ba.
Gaskiya ne.
Da iya da ransa, amma whatever it is, gaskiya shi ma character ne da na yi missing.
Mai kyau sosai.
So a masu kallon mu, ko in akwai jarumin da kuka yi missing a wannan babi na biyu, za ku iya faɗa mana sunan shi so da shafi na gaba sai mu
Ko wani jarumi da yake burge ku, wanda ya shigo sabo, wanda yake burge ku, kuke ganin za a yi gumurzu da shi.
da dama da
To Za ku iya bar mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyo, mu kuma za mu gani, za mu ba ku ansa.
Mun gama aiki ko?
Eh, ina ga mun gama ai. Sai mun haɗu da ku wani sati insha Allah a cikin wannan shiri namu na sharhin fina-finai, tare da wataƙila mu yi da kai.
Tare da Mr. Damage. Kun ga abin da muke faɗa muku ko? Kun gani ko? Kun gani ko?
To.
To, cut!
Mun yanke. Cut.
Muradi TV.